Hello viewers, you're welcome to another exciting episode of Visual News. As usual, my name is Ambassador Nana Fatima Wal Shaibu. If you are new to this channel, you are watching Visual News, where we unveil hidden talent through the lens and pen. In today's video, we are introducing you a valiant actor. From his appearance, you know it. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Da farko dai masu kallon suna so su ji sunanka.
Ayya, to saurin me suke ji suke kuma? Ni ne Ibrahim, amma inkiya Aljan. Akwai wani abun da ya rage da kuke bukatan sani a tattare da ni?
Takaitaccen tarihin.
Turka shi. Kamar wacce daga ciki kike buƙata? Saboda tarihi na na nan da yawa.
Tarihin da ya sa ka fara wannan sana'ar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin san me yasa nake ta wannan kalmar? Na tuna da S Nuhu. Tun kan ya rasu nake kallon sa harkar fim. Shi sa nake buƙatar ni ma sai na yi harkar fim ɗin. Kuma kin san me? Gashi. Gaskiya kin tsokalo min inda yake mun ƙaiƙayi. Kuma kin tuna min abin da in yi kuka ne ko yayi. Wato a lokacin da na shigo cikin harkar nan, na shigo ne ba da wannan harkar, ba da wannan fuskar ba fa. Kawai dan sai ne in na ga ina rawa tare da mace. Kin gane? Kin fahimci abin da nake nufi? Kaman kenan a ce group dance kenan ko? Yawwa. Sai na ga ai wannan ba tafiya ta bace. Sai na koma ɗayan part ɗin, sai na ga akwai ubangida na. Kin san waye? Faɗa min shi. A wannan irin harkar da nake, waye ubangidan nawa a harkar fim gaba ɗaya wanda shi ya fara buga wannan role ɗin? Ni ma ina buƙatan ki gaya mun.
Ban sani ba.
Ban ji ba.
Ai ban sani ba.
A to ai ni zaman garin na yasa bana ji da kyau. Kika ce?
Ai ban sani ba.
Amma kin san Sha'ibu Kumurci ko? To amma kika ce baki san shi ba. To shi na gani na ce ni ma ina buƙatan idan ya taka kafar sa ya ɗauke, ni ma in ɗaura nawa. Zan iya cewa kowa, duk wanda ke gani a wannan harkar mai gidana ne. Amma in dai ɓangaren biliyan ne ta daba ce, to fa wallahi duk girman ka, duk jijji da kanka, kana bayan Kumurci wallahi. Kowaye kai, kai jika ne a tattare da shi wallahi. Wallahi ko kai ko ni da nake ce ma ni Aljan inkiya ce, sai kuma abin da Allah ya yi. Amma Allah ji kan S Nuhu, shi na gani na yi sha'awan harkan fim. Tun muna zuwa muna kallon fim ana shimfiɗa mana tamfol muke zama, sai gidan wani da wani ba. Kina nufin sai a ga TV a gidan na ga wani a gan shi a cikin wannan gidan? Wane mutum? Wane mutum?
To amma ni da farko da na ganka ka tsorata ni, ga kuma makaman da kuke riƙewa. Ya kuke yi da jami'an tsaro da kuke yawo da irin wayannan makaman?
Jami'an tsaro? Ai suna ganin mu sun san sana'ar mu. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma shine, in dai ka shiga harkar nan illegal, wato baka da ubangida, to ka wahala. Ka zama kaman karuwa kenan ai. To ko karuwan ma wallahi suna da iyayen gidansu. Don duk karuwan da ta shiga karuwanci amma ba ta da, me ake cewa, ya sunanta ma? Tuna min ɓangaren ku yayi. Magajiya, Allah shi miki albarka, a zuciya kika faɗi na ji. Wato ke, to, in dai har ba ta da magajiya, to harkan ba zai mata daɗi ba. To haka zalika ni ma ina da wanda suke sama da ni, wanda idan dan buɗe sai su dawo da ni, in na da buɗe sai su sake dawowa da ni, har na kai matsayin Aljan. Ko ba ki ga alama ba? Kin ga alama? Sai kuma me kike buƙata?
To, if you are just watching, you are with Visual News. Always encourage us by liking, sharing, and subscribing. Don't forget to click on the notification button to be notified whenever we drop a new video. To yanzu da fara sana'ar fim, ka samu nasarori aƙalla kamar guda nawa?
Dirga shi. Baki da case, baki da matsala, za ki sha. Abu na farko shine, Amma fa ba zan fara baki daɗin ba sai na baki wuyar tukun, saboda na sha wahala, kuma har yanzu ba wai na gama warwarewa ba ne, saboda har yanzu wani ɓangaren ina tatata, wani ɓangaren kuma ina nan ina dabo. Kina fahimta na ko? To amma me, yanzu na fara jin ƙanshin daɗin, na fara jin ƙanshin zan ci mai shinkafa da miya da har da kuma tsoka a ciki. Kina fahimta na ko? To so a yanzu dai kan har ga Allah ba zan ce ina shan wahala irin ta da ba, saboda da muka tafi location, rantse miki da Ubangijin da ya halicce ni, muna iya zuwa location, in kwatanta miki kamar daga ina zuwa ina. Idan aka tashi yanzu ba muna aiki ba misali, to fa idan aka tashi a aikin, akwai ɓangaren da idan muka je aikin, Alkur'anin Allah, manyan kawai za a zuba mota su tafi. Mu kuma yara yaran wallahi da kafa za mu taka daga inda muke ko ina ne, sai dai mu tafi gida da kafa. Amma yanzu ya kai mun kai lokacin da idan za a zuba mota, mu ma muna ɗaya daga cikin waɗanda ake zuba a mota mu tafi. Kin ga ko na fara jin ƙanshi ko? Abu na biyu kuma shine ana iya tashi a wajen aiki, kayan da muka bar shi, kayan kamar irin aiki wayannan kaya su light, su generator da sauransu, Alkur'an mun ɗauka kafaɗa kafaɗa da wasu. Kin san Lamingo na Jos? To daga Lamingon Jos mun taɓa ɗaukan generator da kaya har cikin gari, kuma cikin dare mun kai kusan ƙarfe 10 muna kan hanyar tahowa. Amma lokacin garin ma da ɗan sauƙi sauƙin tashin hankalin da ake yi. Kin ga ko akwai wahala ko ni da ke za ka ba mu generator babba ba ƙarami ba, mu aka ce mu ɗauka mu kai bakin hanya, kike gani ƙarshen ta zaki ban da wahalar ko kike gani? Ki daina yawan min dariya kan in ji na kamu. Yawwa.
To yanzu ka lissafa mana ƙalubalen, baka lissafo mana nasarorin da ka samu ba kuma.
Wace irin nasara ke buƙata?
Nasarorin da ka samu da fara fim zuwa yanzu.
Ita nasara ita ce ta farko dama. Idan wuya ta zo dama, ita rayuwa in ka samu gangara akwai hawa gaban ka, in ka samu hawa kuma akwai gangara gaban ka. In dai ka samu ɗaya akwai ɗaya, in ka samu ɗaya akwai ɗaya, sai dai in za ka yi gajiyan haƙuri. Abu na farko yanzu, da dai ina fama a gidan haya. Kar ki gani dan matsala da mata da yara, Alkur'an kar ki gani da kitsan nan, kitsan kaina ma mata ta ce take mun. Ƙarshen so kenan, tun tana yarinya da nake, tun tana kamar ki muke soyewa. Kin ga ko duk abin da nace mata za ta mun ko ba duka ba zagi, ni ba na duka mace. Kin ga ko dole ta mun abin da nake so. In na taba ta to abin dariya zan sa ta. Yawwa. To so kin ga har na tafi wani flashback ko in na tafi ɓangaren mata na sai in tafi wallahi. Ɗauki ta da ni na tuna yar aljanna wallahi.
To yanzu aƙalla ka yi kamar fina-finai guda nawa?
Eh, kai, Alkur'an ba zan iya irgawa ba, saboda tun lokacin tape mun yi fina-finai. Da lokacin da muke aikin tape, a ce yanzu ne muke ayyukan da muka yi a lokacin tape, a ce a yanzu ne. To ki Allah na tuba, kika zo kika ce mu zauna mu yi wannan abu, ba sai na ga lintsin din a ƙasa ba wallahi. Saboda ayyuka mun yi aiki bila adadin, aka zo aka koma tape, aka koma one tape, cassette one ake, aka koma two, tun tape aka koma plate, aka koma one, aka koma two, aka three, four, aka tafi six, aka zo aka bar shi, aka koma wannan al'amari da muke ciki na zamani, wai duniyar ka a hannunka. Ko ke duniya ba kya ganin duniyar ki a hannunki? Kina gani ba? Kina da babbar waya ba? Ki ɗau alƙawari zaki ban kyauta to.
To ai ban da ita.
Allah ɗaya zaki ce in yadda.
Wallahi.
Kamar ke ɗin? Amma kina da lafiya irin taku mata. Shi sa na ga ki suna ta haka haka.
To idan muka dawo ɓangaren abinci, a cikin abinci wani abinci ka fi so?
La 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 la, ɗan arewa akwai abin da ya fi mai daɗi kamar mai da yaji, shinkafa da wake? Kin taɓa cap. Kuna rainawa ne masu kuɗin ma in suka ji kwaɗayin abin, wallahi shinkafa mai da yaji da wake, shinkafa da wake mai da yaji in ya ji magi. Habba, amma fa ba mai tsakon nan ba. Masu cin masu tsakon ma Allah ya hore muku ci. Kai ni ma yana ɗaya daga ciki fa, sai dai wani gefen dai a ɗan sarara. Yawwa.
Ok. To yanzu wace shawara kake da ita ga masu so su shiga wannan harkar?
Wannan harkar tamu ta fim. Eh, harkar mu fa akwai ƙalubale sosai fa. Ƙalubalen da ke cikin harkar nan namu guda ɗaya ne. Yanzu ma kamar yanzu ma babu shi. An ɗan rage wasu abubuwa. Kin ga na sake nutsuwa ko? Ƙalubalen shine lokacin da farko lokacin da muka fara harkar fim. Idan muka zo shi wucewa a layi ma za ki ga ana mana ƙaramar murya. Kin san ƙaramar murya haramun ne ko? Suna ake, wani suna ke raɗa muku fa.
Wani suna aka sa muku ake kiran ku da shi, ku ƴan wahalallu ne a cikin anguwa. Kin gane? Amma idan ka yi haƙuri, to shikenan an wuce wurin. Kamar ke ce yanzu aka ce kin yi aure, za miki kishiya, ki ce wallahi da amin kishiya gara in fita in bar gidan. To ai ke ce kika yi losing din abu. Kin fita kin bar mata gidan ita kaɗai. Kin ga za ta wala me yasa ki kuskura ki kwatanta wannan abin ki gani. To so kin ga lokacin ana mana irin wannan abin. Abu na biyu kuma shikenan, muna ganin hadari za mu tafi, in ba mu tafi wajen koyarwa ba, to gobe muka zo za a ci taron mu kuma za a ba mu suspension. To amma yanzu ba yaban kai ba, idan har aka dasa mana kamara, ni akwai abin da kika tambaye ni, in ba kamara kaina ma wallahi ba zan iya yi ba. Na rantse da Allah, amma idan na ga kamara shine abokin tafiya na. Yanzu zan tubure in zama miki inda kar na kira wani ya kasa cin abinci yau. Amma da sai in ce miki kamar wani abin. Kin san biki? Baki sani ba, shanu ne yake yi in ya zubo shi a ƙasa. To shi kina fahimta na ku? Sai me kuma?
Wace shawara kake da ita ga iyaye?
Iyaye? Ba ki da matsala. Iyaye maza da mata su mai da hankali akan 'ya'yansu. Amma kuma fa yaran ma ba wai ban ce wai iya maza ba, iya mata ba, har mazan. Saboda mafi akasari, sai dai ki haƙuri, zan ɗan yi cin fuska. Mafi akasari yanzu ba kin ganna nan ba, yanzu ke zaki iya kaiwa war haka nan wurin ba tare da iyayenki sun san abin da ke tafiya ba, kin ga ba zai yi ba. To duk abin da namiji yake yi kwalliya ne. Yanzu zan iya zuwa in haske kan nan kwal, in buga hula, in sa manyan kaya har da malum-malum kaɗa. In zo ƙofar gidanku ne sallaman ki fitowa, ƙawarki za ta so ni. To amma me? Ita rayuwa da ke gani ba haka ba ne. Su matan, yarinya ta lalace, wai yarinya ta shigo gida fa, ta yi laifi, fita ki bar min gida, har da ku yi haƙuri iyayena. Amma da kuke ji ana cewa tsinuwa, tsinuwan nan ba wai sai kin ce Allah ya tsine miki shi tsinuwan zai kama ta ba. A'a, yawan ɓacin rai da take saki shine yake ta taruwa sai affecting ɗinta. To in aka ce mata je ki kya ganin nan, a zuciya ba sai an ce mata je ki kya ganin ba, wannan abun ne zai tura ta ya zama to ita ce je ki kya gani. In ta tashi fita kamar Lagos ko Port Harcourt haka, akwai masu kwanan baca, yan uwanmu. To su irin su masu kwana baca, duk asubancin kin kika yi, wallahi a can zaki tadda su. Kin ga kuwa sun riga ki zuwa ko? Su kwana suka yi, in jinin ki asubanci ne ita, su kuma kwana suka yi a gurin. Ko ba haka ba? To so don Allah a daina koran yara in suka yi laifi a ce wai ki je kaza ka, har sai in uban ya zo kamun ya shigo gidan da yarinya. Wai ma mace ma za a mata haka. To ba gwara wa namiji ba? To wannan zamanin ba mace ba, har ba macen ba, ba namijin ba, har namijin ma ba bari aka yi ba. Ko kina nufin an bar su?
A ƙarshe dai muna so ka tabbatar wa masu kallon mu cewa eh kana abin nan. To muna so ka musu acting, misali yanzu an sa ma kamera an ce ka action, ya za ka yi?
To Amina, na ce Amina, kin ga dai ko? Tunda mahaifinmu ya rasu ya bar mu daga ni sai ke sai mahaifiyarmu. Mahaifiyarmu kuma gajiyayya ce ita, ko ba haka ba? To fa ki tabbatar duk abin da ta faɗa mata ta faɗa miki ki amfani da shi. Idan kika ƙi, idan na tafi ɓaran-ɓaran mata, kika yi sake, gwaggo ta kira ni a waya na zo. Wallahi duk sanda nake miki zan aje a gefe. Wallahi sai na kirɓe ki, sai na miki duka, na kirɓa ki da kyau. Na rantse da huwar Rahmanu, saboda ba za ki je ki lalace ki janyo wa mahaifinmu zagi ba wallahi. Ina fatan kina fahimta. So wallahi tallahi idan na sake ganin wani a ƙofar gidan nan, wai da sunan ya zo taɗi a wajen ki, wallahi ba cewa nake ba, ba dai sai dai buzunsa ba shi ba ko? To ke ma sai dai buzunki. Dan ba zai yiwu daga ni sai ke sai mahaifiyarmu. Yanzu in ba gogo, ke ce uwa, ke ƙanwata ce, amma ke ce uwar tawa. To kuma sai aka wayi gari kuma ke kuma kina ƙoƙarin ki janyo mana wani abun kunya cikin gidan nan. Duk da dai ni ma ga yace nake, amma ai na fita zakka ne ko? Ai kowane gida akwai zakkarsa, ko ba haka ba? To ni ne zakkan, amma akwai abin da nake janyo muku na bala'i a gidan nan.
Ban zama muku wani kan gwanki a gidan nan ba. An taɓa ganin ki akan hanya miki ƙaramar murya, ko a ce miki ana tsokanin ki, ko kuma a ce miki wai ke zo nan daga dara? An san kina da ni, ina da Allah, ina da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato wa ma Muhammadu ma kana Muhammadu ala Muhammadu Muhammadin Rasulullah. Duk wanda ya ce annabi ba yi, ba ma yin sa. Ko ba haka ba ne? So amma an tambaye ki mana, ke me asalin sunanki da kika tsine a nan wurin? In kika yi ƙarya, wallahi zaki haɗa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Nana Fatima.
Allahu akbar. To yayi, Nana Fadima, Allah ya miki albarka, Allah ya miki albarka, Allah ya miki albarka. Allah ya kauda idon makiya kanki. Allah ya samu gama lafiya. Ki yi ƙoƙari ki rabu da iyayenki lafiya. Duk iskancin mu, wallahi tallahi muna ƙoƙarin kiyaye bacin ran iyayenmu wallahi. Kar ki dan tace ki yi ki yi, tace ki bari ki bari. Shine samun zaman lafiya. In tace ki bari kika ki bari, in kika fita wallahi zaki haɗa wanda za su ta miki duka. In kika zo gida kuma ta kau da kai saboda kin ƙi jin maganar ta, shi sa Allah ya haɗa ki da wasu a waje suka laƙaɗa miki duka. In kika shigo gida kuma wallahi ko kallo baki ishe ta ba saboda hakkin ta ne. Kina fahimta ko? In kuma Allah ya kawo miki miji na gari. Albarkacin Annabi da Alkur'ani, wanda ba za ki sha wahala ba. In kuma za a ɗauko miki yar aiki, kar a ɗauko miki irin wayan irin su wa'e. Ki ce amin. Ki ji daɗi, hancin ki ƙara tsayi. Kin gane? Amma fa na ji wani abu a raina. Na Faɗima.
To, mun gode.
To shikenan, ba komai. Na Faɗima, sunana Ibrahim, inkiya Aljan. So yan uwa maza da mata, muke rayuwa mu ɗau kowa da kowa kamar uwar mu ɗaya, uban mu ɗaya, mu daina hantaran juna. An ce ɗa na kowa ne, amma a wannan zamanin ɗa ba na kowa ba ne. An ce ɗa na kowa ne, amma a wannan zamanin in ka taɓa ɗan wani, suna faɗa da wani, ka je ka raba, sai a ce wai ba ɗa ba na kowa ba ne. Kin ga an nuna bambanci ko? To so da Allah, ɗa na kowa ne. Mu yi ƙoƙari mu yi koyi ga magabatanmu da suka wuce a baya, da suka shuɗe. So haza wa salam. Ni ma zan zo taɗi yau.
So for our viewers, Visual Youth is not a charity organization. It unveils hidden talent through the lens and pen. Please stop sending us messages that you need help. If you have a talent that you want to expose it to the world, contact us on our address that is written on the screen. I hope you enjoy our interview with Aljan. Don't forget to like, share, and subscribe to Visual Hills. If you need his services, contact us on the address below. See you in our next video. Bye.